To jama'a, kada dai ku manta, ku danna mana subscribing, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ku rubuta ku ajiye masu wannan cece kucen akan wannan abin. Idan har 442 ya fito cikin ƙoshin lafiya kuma bi izinin lahi ta'ala, saboda na san waye 442. 442 musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah 442 zai fito lafiya. Idan 442 ya fito lafiya, nasara tashi ce insha Allah. Sai dai ku ga ci gaban sa, ba dai ku ga ci bayan sa ba, bi izinin lahi ta'ala. Har in dai idan dukkan musulmi idan ya tunkari Ubangiji da bukatunsa, Allah zai biya masa. To muna nan muna kai wa Allah kukanmu, kuma muna nan muna addu'a, insha Allah lafiyar Allah zai fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kuka da idan ku, ku wa'anda kuke ganin cewa shi kaza ne, shi kaza ne, yayi kaza, yayi kaza. Na farko, 442 bai ɗauki yarku ba. Idan magana kuke yi 442 yana lalata yar ƴaƴan mutane, shin akwai yarinyar da ya kira ya ce, "Dan Allah dan Annabi ki zo inda nake, zan yi lalata da ke, ko kuma zan nuna miki hanya ta lalata"? Ko kuma akwai yadda 442 ya je har gidan ubanta, iyayenta suna janta, shi 442 yana janta ya tafi da ita akan cewa zai lalata ta? Duk wacce kuka gani a gurin 442, kafin ma ta samu ta je inda 442 yake, ba karamar wahala ta sha ba. Su da kansu suke kai kansu da kansu. Sannan kuma 442 da kunne na da nashi zai zauna yana ce min, "Murja, ni fa irin matan nan da za su zo suna kira na a waya suna za su zo inda nake, tsoro nake ji." In ce, "To ai so suka ga duhu, su suka ga za su iya." Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ke idan kin ba yarki tarbiyya, ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin 442 din ne? Tarbiyyar ka ce tai kaɗan a gida, ko kuma ciyar da ita da kake yi ne a gidanka yayi kaɗan, yunwa ta ishe ta, baka tarbiyyar da ita ba, shi yasa har ta samu dama ta ce ba za ta je inda su 442 suke. Amma da ka ba ta tarbiyya mai kyau, ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufi hanyar inda su 442 suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata yarki, ka lalata yarka, ba 442 ne ya lalata maka ya ba. To idan mutum ba zai yi addu'a akan wannan halin da su 442 suke ciki ba, halin ni yasu, ka ja bakinka kai gum, ko kuma ka je can gefe ka je ka ci da jahilcin ka, ka je ka ci gaba da gulmarka. Ba mu buƙace ka ba. Idan kaga za ka yi a matsayinka na mai musulmi wanda 442 ba da ya ba addinin musulunci ba, yana cikin addinin musulunci kuma yana sallarsa kaso 5 kamar yadda Allah ya tanada, sannan kuma yana yin wasu abubuwansa daidai gwargwado a cikin addinin musulunci. In kaga ba za ka yi ba, ka tafi. Me bi ma kusancin da yake tsakanin 442 da Allahnsa kai babu, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wannan abin da kuke yi akan 442, fito na fito kuke yi da Ubangiji, saboda Allah shine ya halicce sa kamar yadda ya halicce ku. Rayuwar kowa daban a cikin rayuwar duniya. Yau